Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masauraran wannan tasha na Hausa Bakwai, ina yi muku sallama irin ta addini, kuma ina jinjina ma waɗanda suka hau kan wannan mimbari ba don komai saboda wannan maudu'i mai matukan muhimmanci dangane da tarwatsewan matasa ko mu ce samari a yau a addinin Musulunci. Lallai idan ana batun tarwatsewan tarbiyya yau a cikin al'umma, akwai sabbuba manisanta da kuma ainihin sabbuba makusanta. Yana daga cikin ainihin sabbuba manisanta waɗanda suka kawo tarwatsewan ainihin wato tarbiyya a addinin Musulunci, ko kuwa zan ce afwan, a cikin al'umma a yau, shine na farko tukuna uwa da uba. Wannan ɗan da ainihin yake taurin kai ko kuwa ya tarwatse, su kasance su ma sun yi ma iyaye biyayya, saboda malamai suke cewa kama tudinu tudan, tamkar yanda aka yi, yanda ka yi haka kai ma za a yi maka. Muddin idan uwa da uba ba su yi ma iyayensu su ma biyayya ba, to babu yanda za a yi su samu ainihin ɗa wanda zai musu biyayya. Dole ne a samu ainihin tawayan wannan ɗa a cikin al'umma. Abu na biyu kuma shine gina wato zaɓen wace ce za ta kasance ainihin matarka ko kuwa waye zai kasance ainihin mijinka. Mun sima manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tunkahul mar'atu lil arba, ana iya auren mace saboda ɗayan abubuwa guda huɗu, ko don addininta, ko don dukiyanta, ko don dangantakanta, ko kuwa don kyauta. Amma manzon Allah ya ce zaɓi wacce take da addini. Haka zalika ta ɓangaren mace ya ce iza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fatuzawwijuhu. Idan akwai manemi da ya zo wanda kun yarda da addininsa da kyakkyawan ɗabi'ansa, mu'amalarsa, manzo Allah ya ce to ku auratar masa da ya. In ba haka ba, fasadi ne kawai a doron ƙasa da kuma barna a ainihin a doron ƙasa. To ka gani, tarwatsewan wato matasa a yau yana daga cikin ɗayan sabbuba rashin iya zaɓen wane ne zai kasance mijina ko kuwa wace ce za ta kasance matana. Sannan abu na biyu, rashin gina wannan aure akan sunna ta Annabi alaihi salatu wassalam. Mun san cewa duk wani auren da za a ɗaura a cikin wato bisa sunna ta Annabi, malam liman zai ja ayoyi guda uku wanda manzon Allah ya kasance yake ja. Amma daga cikin ayoyi guda uku dukkan su gaba ɗaya suna horon mu wajen mu ji tsoron Allah. Ɗaya daga ciki ya ce, "Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida." Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ku ji tsoron Allah sannan ku yi magana madaidaici, ma'ana magana na gaskiya. Idan ce idan kuka ji tsoron Allah, yuslih lakum a'malakum, Allah zai gyara muku ayyukanku gaba ɗaya. Wa yaghfir lakum zunubakum, ya gafarta muku zunubanku. Wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Wanda yi ma Allah biyayya da da'a, wato haƙiƙa ya rabauta rabo ainihin mai girma. Haka zalika duk wanda ya saba ma Allah, wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Duk wanda kuwa ya saba ma Allah, haƙiƙa ya ɓata ɓata ainihin bayyananne. To bayan da za a yi a wajen ainihin gina wannan auren, ka saba ma Allah, ita ma ta saba ma Allah, an ɗauko ainihin kiɗe-kiɗe da rawe-rawe, ana kiran sallan mangariba, ana Allahu akbar, Allah mafi girma, hayya alal sala, ana kiɗe-kiɗe, ana rawe-rawe, yaya za a samu ‘ya'ya masu albarka? Kun ga waɗannan yana daga cikin ainihin abubuwan da yake kawo tarwatsewa wato na ainihin wato tarbiyyan ‘ya'ya a cikin al'umma. Yanzu wato sabbuba makusanta, yana daga cikin sabbuba makusanta rashin gina wannan 'ya'yan bisa ga ainihin addini, rashin karantar da su Alkur'ani. To amma kuma lallai babu makawa za a ce galibi akwai 'ya'ya masu tafiya ainihin wato makarantu na Islamiyya, amma kuma sun tarwatse. Saboda me? Malamai suna wannan aiki. Misali zan kawo gani, akwai ɗalibai wanda nake karantar da su, na karantar da su cewa anniversaire haramun ne da makamancinsu, amma wani abin ban mamaki, wata rana wani uban ya ne ya kira ni ya ce, "To malam, gashi yayin ta cewa a haɗa mata anniversaire." Waɗansu kuma iyaye, abin da malami ya dasa 'ya'ya a kai, ya karantar da su sunnan Annabi, iyaye su ne waɗanda suke tafiya su lalata ainihin wannan abubuwan. Misali, A umurci ainihin 'ya'ya, a'a, a makaranta ce ku dinga saka himar, ba za ku fita babu himar ba. Amma idan sun dawo gida, sai ka ga iyaye sun hofinta wannan abubuwa, ya ta fita yanda ta ga dama, wannan abokin sukul ta ya zo, mace da ainihin namiji, miji da ainihin mace, an cakudu, duk waɗannan yana kawo tarwatsewan ainihin 'ya'ya. Sannan akwai rashin kula wajen gani wane ne abokin ɗana ko kuwa abokiyan 'yata. To wannan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, ya ce ainihin almar'u ala dini khalilihi, duk wani ɗan adam fa yana kan addinin ɗan uwa, wato ɗan uwansa. Ma'ana irin ɗabi'an da wancan ya je, babu ainihin makawa mutum zai iya ya raɓaku da ainihin wato wannan irin wato ɗabi'an ɗan uwa. To ya kamata iyaye su yi ainihin wato sa lura akan wane ne abokin 'ya'yana. Sannan kuma yana daga cikin manyan ababen da ya kamata ainihin wato a sa lura, yawanci kuma ba ma yara wato waya, wato kamar su telefon nan, wallahi yana daga cikin ɗayan sabubban da ya kawo tarwatsewan tarbiyya ainihin a yau. To saboda waɗannan wayoyin da ake ba ma yara, za ka ga za su shiga suna ganin silman batsa, suna ganin ainihin abubuwa wanda bai dace ba. To wannan ma yana kawo ainihin tarwatsewa. Duk da cewa ma a boko za mu duba mu gani, shi ma a wannan bokon in lallai babu makawa, waɗansu ma yana daga cikin wato malaman su ne waɗanda suke ainihin wato ɓata ainihin rayuwar waɗannan 'ya'yan in. Za ka ga ainihin a yau 'ya'ya suna shan banga, suna shan wiwi, ya kasance waɗansu ma iyayen su suke sayarwa. Babu yanda za ka yi ka ce kana sayar da ainihin wiwi da banga ma ainihin 'ya'yan waɗansu su sha, kuma ka yi fatan cewa ɗanka ya zama ainihin shiryayye. To wannan yana daga cikin abubuwan da yake kawo tarwatsewan tarbiyya. Kuma abu na gaba, akwai riba. Riba, idan muka duba 'yan bokon nan galibi za ka ga akwai abin da ake cewa rance tare da riba, wanda suke cewa prêt scolaire, rance ainihin da za a baka amma da kuɗin ruwa a ciki. Kun san Allah ya yi magana, ya ce, "Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat." Allah ya riga ya rugurguza duk wani albarka wanda yake cikin riba, amma Allah yana ruɓanya mai sadaka. Saboda haka mu'amalan da ake yi da riba a yau, za ka ga uba ainihin kuɗin haramun yake ci na riba, ainihin uwa ita ma haka zalika na riba, wato hanyar ainihin haramun ake neman kuɗi koman ƙaƙa a samu a ciyar da su, a shayar da su, a biya musu makaranta, sannan a tufatar da su. Wannan ya Allah ya ce idan ka ɗaga hannu kana wa, "Ya Allah, shiryar min da ɗa, ya Allah, yi kaza da kaza." Allah ya ce, "Fa anna yustajabu lah?" Ya za a ɗauki ainihin waɗannan abubuwa? To ya kamata ainihin a yi la'akari da wannan. Sannan kuma iyaye, idan aka soma wa'azi a masallatai, sai kaga sun tashi suna ɗaiɗaicewa, daga an ce a'uzu billahi sun gudu. To ya kamata iyaye su dinga zama suna sauraron wa'azi. 'Ya'ya idan muka duba a masallatayyan mu sosai a yanzu, zaka ga ainihin iyaye suna nan, amma ina 'ya'ya suke? Ba su nan. Saboda yayin da ake wa'azi na tarbiyyantarwa, na ainihin wato matsayin iyaye da makamancinsu da ire-irensu na tarbiyyar addini, amma zaka ga ainihin su waɗannan ba su nan. Ya kamata a sa lura, sannan su ma 'ya'yan su dinga jin tsoron Allah, saboda kada yadda wato rayuwanka ya tarwatse, saboda idan ka kasance balagagge, dole ne a gaban kotun Ubangiji gobe kiyauma, in ma a yi maka uquba, in ma a yi maka rahama. Da fatan Allah ya shiryar mana da 'ya'ya, ya shiryar da mu gaba ɗaya, Allah ya wuce mana gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.